Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Jama'a Assalamu alaikum. Har yanzu dai muna cikin littafin Wata Ƙaddarar wanda yake mallaki ne ga Cibaɗu, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma kada mai sauraro ya manta wajen danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa wadda za ta dinga baku sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Kada ku manta sunan channel ɗin Kundin Bahaushiya Channel. Wannan shine sunan channel ɗin. Kada ku manta da hakan. Mu kuma da zarar kun mana wannan karar za mu karkace mu ta suburbuɗo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa ta fuskoki daban-daban. Yanzu shirin namu zai ɗora. Bayyana irin yanayin da Amira ta tsinci kanta a wannan yanayin abu ne mawuyaci a gare ta, balle kuma ni mai karantawa. Babban abin da yake ƙara ɗaure mata kai shine abin da ta ga Ahmad yana gudanarwa a gare ta a wannan rana. Shine babban jigo, ko ma ta kira shi da mukullin buɗe ƙofar tashin hankali a gare ta. A nutse yake zare lips ɗinsa daga nata tare da zubawa fuskar ta limsassun idanunsa, yana binta da wani irin kallo wanda yake ɗauke da wani sirri mai wahalar fassarawa ga kowa. Zara-zaran gashin idonta da ke lumshe yake kallo waɗanda suka ƙara wa fuskar ta kyawu. Sosai yake jin yarinya ta ƙara burge shi, musamman yadda ta kasa buɗe idanunta ta kalle shi. Wani muskilin murmushi ya saki sannan ya tashi motar suka bar harabar gefen titin gabaki ɗaya. Lokaci-lokaci yakan juya ya kalle ta, amma sam ta ƙi yarda ta buɗe idanunta balle ma ta kalle shi. Gaba ɗaya ƙirjinta bugawa yake yi saboda wani irin tsoro da take ji a tare da ita. Har lokacin ji take yi kamar lips ɗin Ahmad yana manne da nata. Rintsa idanunta ta yi da ƙarfi tare da son ta kori tunanin abin a ranta, amma kuma ta kasa yin hakan. A haka suka ƙaraso ƙofar babban gate ɗin gidansu da ke Jambulo Second Gate. Hon ɗin da ya zabga ne ya sa ta dawo daga duniyar tunanin da ta afka, lokaci guda kuma gabanta ya yanke ya faɗi sanda ta tuna da Anti Jamila. Wangale musu ƙofar gate ɗin Malam Garba ya yi, sannan Ahmad ya danna hancin motar zuwa cikin gida. Harabar da aka tanada domin ajiye motoci ya je fakin sannan ya juya yana kallonta. Murmushi ya yi mai sauti sannan ya ce, "Ke wallahi idan baki buɗe ido kin fitar min a mota ba, yanzun nan zan ƙara tsotse miki wannan bakin na rashin kunya." Da sauri ta buɗe idanunta ba tare da ta bari sun haɗa ido ba. Ta kwashi takardun da ke kan ƙafarta ta fita ta bar masa motar, sai ka ce wadda yake shirin kamawa. Taɓa baki Ahmad ya yi sannan ya fito shi ma daga motar yana wani ɗaure fuska tamkar ba shi ne ya gama tsotsewa 'yar mutane baki ba. A daidai ƙofar da za ta sada ka da asalin cikin gidan suka ci karo da Baba Rakiya wadda take ƙanwace ga mahaifiyar Ahmad. Wani ɗan iskan kallo take bin Amira da shi, musamman da ta fahimci tare suka shigo gidan da Ahmad, wanda ya sa har sai da Amiran ta ji ta muzanta da irin kallon da take mata, sannan ta ce, "Ina yini Umma?" Da yake sunan da suke kiranta da shi kenan. A wulaƙance ta amsa, wanda hakan ya yi daidai da isuwar Ahmad ɗin gurin. Da wannan damar Amira ta yi amfani ta bar gurin da sauri ta nufi fat ɗinsu har da ɗan gudunta, saboda har ga Allah ba ta son zuwan matar nan gidansu, saboda ba alkhairi ba ne yake kawo ta. Gabanta ne ya shiga bugun tara-tara a lokacin da take ƙoƙarin tura ƙofar falon, addu'a kawai take yi Allah ya sa kar su haɗu da Anti Jamila. Ta sani muddin suka haɗu sai ta gane abin da ya faru a tsakaninta da Ahmad, wanda ta san cewar muddin antin ta san da batun to fa ta gama kaɗewa har ganyenta. Ta fi minti 5 a gurin sannan ta murɗa handil ɗin ƙofar bakinta ɗauke da sallama ta shiga falon. Ta koyi sa'a babu kowa a falon sai Sadiq da Mujahid da ke wasa da ƙwallo. Da gudu yaran suka nufo ta suna mata oyoyo, yaƙe kawai Amira take yi.
Yaƙe kawai Amira take yi wa yaran a ranta, kuma Allah Allah take ta bar falon tun kafin antin ta fito asirinta ya gama tonuwa. Da sauri ta bi gefen Sadiq, da sauri ta nufi ƙofar ɗakinta. Da hanzari ta fara ƙoƙarin murɗa handle ɗin ƙofar tana ƙoƙarin shigewa. Ba shiri ta tsinkayi muryar Anti Jamila kamar haka. Ke kuma ina kika tsaya har 5:30 a makaranta? Amira ta tsinkayi muryar Anti Jamila ta daki dodon kunnenta. A daburce ta ce, "Anti, dama clinic na je, kaina ne yake ciwo. Ki tambayi Ahmad zai gaya miki komai," ta faɗa tana hawaye. Kallon tsaf antin ta yi mata tare da son gano wani abu a tare da ita. A zuciyarta ta ce, to menene kuma na kuka? Shiru tai tana nazarinta, amma kuma bata samu nasarar gano komai ba a tare da ita, dole ya sa ta ƙyale ta. Ajiyar zuciya Anti Jamila ta saki sannan ta ce, to Allah ya sawaƙe, sai ki hanzarta ki yi wanka sannan ki zo ki ci abinci ki sha magani. Bata amsa mata ba ta faɗa ɗakin tare da murzakin da ke jikin ƙofar ta faɗa kan madaidaicin gadonta tana sauke ajiyar zuciya. Tsaki ta ɗan ja kaɗan sannan ta ce, to me ma'anar abin da ya Ahmad ya aikata a gare ni? Ganin kawai tana ɓata wa kanta lokaci ne babu mai amsa mata tambayar ne ya sa ta miƙe ta fara rage kayan da ke jikinta sannan ta faɗa toilet don ta watsa ruwa ko ta ji daɗin jikinta. Asalinsu. A tsakanin Ahmad da Amira akwai dangantaka mai ƙarfin gaske wadda take alaƙa ce ta jini a tsakanin mahaifansu maza. Mahaifin Ahmad Alhaji Sufyan shine babba, sannan Alhaji Abdulrahman mahaifin Amira. Asalinsu 'yan jihar Katsina ne a cikin ƙaramar hukumar Jikamshi. Mahaifin Amira ya rasu tun tana 'yar shekara 1 a duniya. Bayan rasuwarsa da shekara 3 ita ma mahaifiyarta Allah ya karɓi abinsa a sanadiyar doguwar jinyar da ta yi ta fama da ita. Iyayensu su uku kawai suka haife su, babban cikinsu shine Abubakar, mabiyarsa kuma ita ce Asma'u, sai kuma Amira wadda ta kasance ita ce autarsu. Tun bayan rasuwar iyayensu, riƙon Amira ya koma hannun yaya Abubakar tare da matarsa Anti Jamila. Anti Jamila tana da kirki sosai da kuma tausayi, shi yasa Amira take matuƙar jin daɗin zama da ita. Sai dai tana da faɗa sosai idan aka taɓo ta, sannan kuma ba ta da kawaici akan dukkan abin da zai kawo mata cikas a tarbiyyar yaranta. Akwai shekaru sosai a tsakanin mahaifin Amira da kuma na Ahmad, shi yasa ma suka gina rayuwarsu a muhalli guda, wato gida ɗaya. Duk da cewar ana samun tseko sosai a tsakanin matansu, wato iyayensu mata. Alhaji Sufyan yana da mata biyu, yara guda takwas. Babbar matar tasa ita ce Hajiya Saudi, wadda take uwa ga manyan 'ya'yansa Muhammad da kuma Aminullah, sai Bilkisu da kuma Hashim, sannan Nuruddin wanda shine ƙaramin su. Hajiya Salma matarsa ta biyu kuma tana da yara guda uku, Suleiman, Sumayya, sai kuma Fatima suna kiranta da Momi, sannan Ahmad shine ya kasance auta a gare su. Duk a ciki Hajiya Salma, wato mahaifiyar Ahmad, ita ce ba ta son zaman lafiya saboda rashin haƙurinta, shi yasa kullum ake faɗa da ita kamar ta ari baki. Wannan shine mafarin jigon gidan. Yaya Muhammad babban yayansu Ahmad matarsa ɗaya ce ana kiranta da suna Anti Hindu, suna da yara guda uku, Khalid, Umar, sai kuma Aliyu, dukansu a gidan suke da zama. Sai kuma Yaya Suleiman wanda suke ɗaki ɗaya da su Ahmad, shi ma yana da mata guda ɗaya da kuma yara guda biyu, Malik da Mulaika. Inda sauran matan kuma duka suke aure a cikin garin na Kano, sai dai a mabambanta unguwoyi suke auren. Mafarin ɗaurin da ke tsakanin Ahmad da kuma Amira shine, tun Amira tana 'yar shekara 7 ta shaƙu da Ahmad saboda irin ƙaunar da yake nuna mata. Duk inda Ahmad za shi, muddin ba nisa zai yi ba, yana maƙale da Amira. Ya sai mata wannan, ya sai mata wancan. Wannan shine mafarin ƙaunar da Amira ke yi wa Ahmad ɗin. Komai nata ya Ahmad har abin ya fara damun Anti Jamila. Wata rana Anti Jamila tana yi mata wanka ta ce, "O Amira na, Allah ya sa in ga aurenki ya kuma baki miji na gari." Da sauri Amira ta ce, "Ai ni yaya Ahmad ne mijina kuma abokina." Ta faɗa cike da ƙuruciya. Murmushi Anti Jamila kawai ta yi a ranta tana mamakin shirme irin na Amira.
Bayan wani lokaci, Amira ne tsaye a jikin ƙofar ɗakin Ahmad, sai faman sosa ido take yi alamar ta yi kuka ta gode Allah. Murɗe ƙofar ta yi ta shiga tare da sallama. A zaune ta same shi saman katifan shi yana nazarin wasu littattafan makarantarsa. Tana shigowa ya dakata da abin da yake yi, ya zuba mata manyan idanunsa yana tambayar ta damuwarta. Turo baki ta yi cike da ƙuruciya ta ce, To ai ina so ne na gaya maka wani abu. Murmushi ya yi mai kyau sannan ya ce, "Ok, to ina jin ki, faɗa min ƙanwata." Matsawa ta yi gare shi sannan ta ce, Ya Ahmad, ni kan ina son ka wallahi, kuma na faɗa ma anti da abban Sadiq kai kaɗai zan aura, ni kaɗai mu zauna tare. Ta ƙare maganar tana washe ƙananan haƙoranta tana dariya cike da wauta gami da ƙuruciya mai tarin yawa. Sandarewa Ahmad yayi yana kallon ta cike da mamakin kalamanta. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Sai dai kada ku manta da danna mana subscribe a cikin YouTube channel ɗinmu mai taken Kundin Bahaushiya Channel. Idan wannan shine zuwanka na farko, kada ka manta wajen danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa wadda za ta dinga baku sanarwa idan mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Kamar yadda muka faɗa muku a baya, wannan channel ba kamar kowanne channel ba ne ba, akwai abubuwa na more rayuwa da na amfanin rayuwa daban-daban waɗanda za mu dinga kawo muku shi a ƙarƙashin wannan channel. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ɗan adam yake rayuwa da su ba tare da ya fahimci alfanunsu ba. Wannan channel ɗin a shirye yake wajen warware muku abubuwan da duk suka shige muku duhu. Ma'ana ta ɓangaren nishaɗi da kuma ɓangaren ilimi na zamantakewar rayuwa. Sannan kuma wannan channel ɗin shi ma yana buƙatar ci gaban ku kamar yadda kuma kuke buƙatar mu dinga kawo muku shirye-shirye kamar yadda kuke fata. Akwai karatu na musamman wanda za a dinga yi muku shi a ƙarƙashin wannan channel wanda zai dinga zuwa muku, wanda za a koyar da ku ilimin kwamfuta a sauƙaƙe a ƙarƙashin wannan channel. Idan fa kun ba mu haɗin kai, kada ku manta a maƙala mana subscribe, mu kuma za mu ci gaba da an tayo muku shirye-shirye kala-kala. Wassalamu alaikum.